Ga Sayyidi Murtala nan, ɗan uwan Halifa, gashi nan kusa da kai.
To.
Ga Malam Ɗahiru. Lalle. Insha gashi nan zaune.
Ina gan su. Allah Ubangiji ya ji ramin su.
Amin, amin.
Ramin shi su.
Amin.
Ramin shi su.
Amin.
Alhamdulillah.
Shehu Baba Mina.
Yo be afuwe na kwa be fonaka. Kon fi kendo e to juwe na. Na ya Annabi Muhammad.
Amin, amin.
Kuma be obe wa be ala khairi.
Amin.
Amma iye wa be Soko sara wa lure lezo.
Amin.
Na fe ide mana na ko ya
Yanzu abin da ma na faɗa kenan.
Shehu.
Malam Sahabi.
Allah sa wani lafiya.
Insha Allah.
Allah sa wani lafiya.
‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Allah ya kaddara Halifa na Maulanmu Shehu Aliyu, ƙaddasallahu sirrahu, daga Sokoto, tare da ɗan uwansa Sayyidi Murtada, da kuma ainihin ɗaya daga cikin khulafa'il kubra na Shehu Aliyu, shine Maulanmu Shehu Abubakar Jega, tare da Shehu Malam Ɗahiru da kuma sauran muridan Shehu gabaki ɗaya, sun taso daga Sokoto sun zo mana ta'aziyya na rasuwa da muka samu a wannan gari mai albarka, garin Shehu, garin Bidda, garin Nufawa narkakku a cikin Shehu, wanda yake Shehu ya nema garin kirari, ina cewa Bidda bidayatu zuhuri. To alhamdulillahi, a garin Shehu ne dama Halifa ya faɗa cewa wajibi ne ga dukkan 'yan halara na duk duniya inda suke, ma'ana muridan Shehu Aliyu, su zo su yi wannan ta'aziyya, amma saboda yanayi da kuma lokaci da abin ya zo ba shiri, to alhamdulillahi su sun wakilci kowa a cikin ainihin wannan ta'aziyya. Dama suna da nuhi na inda an samu damar yiwuwa ko kuma ba don nisa ba, da sun zo sun diba jikin ainihin ɗaya daga cikin halifofin Shehu na Bidda, kuma narkakke wanda yake ya riga ya ƙare cikin sha'anin Shehu Aliyu. Magana ta gaskiya zan gaya muku, ban taɓa ganin muridi wanda ya sallama ma Shehu ba gabaki ɗaya irin Shehu Liman Igbagi, wanda yake ya samu abubuwa da yawa. An dai samu ɗariƙa, an samu faida, sannan faƙihi ne, matafi ne, limami ne na Juma'a sukutum gabaki ɗaya kafin saduwansa da Shehu. Amma wallahi ran da ya ji abin da ya ji a tare da Shehu, sai ya sallama ya zubar da duk wannan abubuwa, ya ce shi muridin Shehu Aliyu ne. Da zai samu yadda yake so, da gabaki ɗayan ma ya narke gaba ɗaya ya koma Sokoto ya ci gaba da hidima har ranan da ya bar duniya. Alhamdulillah, ka samu wannan liman. Abin da yasa nace ban taɓa ganin irin shi ba, mai shekaru irin nasa, kuma wanda yake da matsayi irin nasa. In an tada magana Shehu, wallahi Halifa liman kuka yake yi, kuka yake yi, sai ya kama kuka saboda shi ya rasa me zai yi. Shi yasa ma ya yanke shawara akan tura ɗaya daga cikin jikokinsa, ɗaya daga cikin ainihin muridansa, shine ainihin Sukairaju, don ya koma gidan Shehu ya yi hidima ga Shehu a madadinsa. Alhamdulillahi, ka riga ka samu komai. To gaskiya ni ban san abin da zan iya faɗi ba tsakanin soyayya shi. Yanzu ma da ya ce a kira ni in shigo, ya ce bai san abin da zai yi ba, bai san abin da zai ba halifa ba, wai yaya zai yi abin da yake ta cewa kenan. Akan mukum lawo na ce mashi ai su halifa abin da addamuwansu su zo su ganka, ba abin da za ka ba su ba. Su in sun ka ganka to ka riga ka ba su komai. Kuma Allah ya yarda halara ta tabbatar an sadu da Shehu. Akar makallahu, ni shaida ne Shehu Liman Igbagi tare da wannan shekaru da wannan, amma kullum yana karanta Sharafu na Ƙudsiya, yana karanta Sharafu na Ƙudsiya bayan sauran karance-karance. To ni ban ga abin da kuma yake nema ba yanzu, amma abin da yake nema ya samu yanzu zai ji a bakinku insha Allahul Karimi. Liman, Halifa ya zo tare da wannan tawaga don su gaishe ka, su kuma yi maka ta'aziyya a madadin matsayinka, kuma a madadin dukkanin ainihin wato 'yan halar Shehu Aliyu ƙaddasallahu sirrahu. Abinda za ka ba su ka riga ka ba su, wannan sharafu da kake ci, Ƙudsiya da kake cinta da kai da dukkan jama'an ka gabaki ɗaya an riga an samu. Akwai aurarraki da aka yi da sauran hidindimu ainihin nasu suka yi raju da ɗan uwansa, yayansa kenan, da shi da wanda yake kusa da kai mai sunan shi Liman Salisu kenan. Ɗan uwan suka yi raju ne, uwa ɗaya uba ɗaya, dukkaninsu sun yi aure tare da wasu abubuwa da aka gudanar insha Allahu. Saboda haka sun zo su yi maka ta'aziyyan babanmu da ya rasu, baban Shehu Ibrahim Gambo, tare da gaida rashin lafiyanka, kuma ya kwanta asibiti, ina jin 'yan kwana nawa ne ma da ya taso, kwana 5 da ya dawo daga asibiti. Alhamdulillah, sun zo su gaida kai wannan, kuma su ƙara yi maka dai dukkan abin da aka zo da shi insha Allahu an zo da shi. Allah ya saka maka da alkhairi, su kuma Allah ya saka musu alkhairi insha Allahu tabaraka wa ta'ala.
Daman da ka ba mu da magana.
Yace
Kamin in yi magana.
Yace daman da aka bashi ne magana kahin yayi magana.
Ina so tambaya, a yi haƙuri da ni.
Yace yana da tambaya amma a yi haƙuri da shi.
To wannan tambaya.
Wannan tambaya nasa.
To tunda na gan Shehu Jega, Shehu Abubakar Jega.
Yace tunda ya ga Shehu Abubakar Jega.
Na gan Halifa.
Kuma ya gan Halifa.
Ban rasa komi ba.
Ya ce bai rasa komi ba.
Amma sauran abin da nake so in tambaya wannan.
Yace amma sauran abin da yake so ya tambaya.
Wannan.
Wannan.
Saboda karuwa nake so.
Yace saboda ƙaruwa yake so.
Su 'yan uwa biyu da suka rage fa daga bayan ya samu ba su samu zuwa ba.
Yace sauran 'yan uwa biyu da suka rage me yasa ba su samu zuwa ba?
Shine Abubakari Magami.
Shine shehunmu Shehu Abubakar Magami, ɗaya daga cikin khulafa kubra.
Da sauran na manta sunan.
Da sauran Alhaji Bandado.
Bandado. Ni dai ban gansu ba.
Yace shi dai bai gansu ba, yana tambaya kuma yaya aka yi bai gansu ba. Halifa zai ma bayani insha Allah idan ya fara bayani in Allah yadda. Ya ce to alhamdulillahi.
To shikenan ya
Tambaya ce kenan.
Shikenan.
Insha Allah.
To
Yace tambaya kake nan? Yace tambaya shi kenan.
To shikenan, to jama'a sai mu ce alhamdulillah.
Halifa ya ce jama'a sai mu ce alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Mu ƙara cewa alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Mu ƙara cewa alhamdulillah.
To muna godiya ga Allah.
Halifa ya ce muna godiya ga Allah.
Godiya wadda ba ta da iyaka.
Godiya wadda ba ta da iyaka.
Kuma muna yabo ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Kuma muna yabo ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Kuma yabo wanda bai karewa.
Yabo wanda bai karewa.
Kuma muna biɗar yarda ga waliyan Allah gabaki ɗaya.
Halifa ya ce kuma muna biɗar yarda ga waliyan Allah baki ɗayansu.
Yarda ta abada.
Ya ce yarda ta har abada.
To musamman Maulanmu Shehu Tijjani radiyallahu anhu.
Ya ce musamman Maulanmu Shehu Tijjani radiyallahu anhu.
Mai ɗariƙar Tijjaniya.
Mai ɗariƙar Tijjaniya.
Da kuma Maulanmu Shehu Ibrahim.
Kuma da Maulanmu Shehu Ibrahim.
Mai faila.
Mai faila.
Ta ɗariƙar Tijjaniya.
Ta ɗariƙar Tijjaniya.
Da kuma Maulanmu Shehu Aliyu.
Da kuma Maulanmu Shehu Aliyu.
Mai sirrin faila.
Mai sirrin faida.
Na ɗariƙar Tijjaniya.
Na ɗariƙar Tijjaniya.
To hakika ina cike da farin ciki sosai.
Halifa ya ce hakika yana cike da farin ciki sosai.
Kuma ba ni ɗaya ba.
Ya ce kuma ba shi kaɗai ba.
Da duk waɗanda muke tare.
Da duk waɗanda ake tare.
Saboda ganin huskar liman.
Saboda ganin huskar Liman Igbagi.
Saboda daga an ga liman.
Ya ce saboda daga an ga liman.
To an ga Shehu.
An ga Shehu Aliyu.
Saboda daga kaga huskar liman.
Ya ce saboda da kaga huskar liman.
Duk mai fatahi.
Duk mai fatahi.
Ya ga abin da ya gani.
Ya ga abin da ya gani.
To wannan ba ƙaramin abin farin ciki
ne. Ya ce wannan ba ƙaramin abin farin ciki ba ne.
To ganin liman gare mu.
Ganin liman gare mu, in ji Halifa.
Abu ne wanda yake tuna mana da Shehu.
Abu ne wanda yake tuna mana da Shehu Aliyu.
Saboda mun san irin tasdiƙin shi.
Saboda ya ce sun san irin tasdiƙin liman.
Da kuma soyayyar shi.
Da kuma soyayyar shi.
A cikin Shehu.
A cikin Shehu.
To samun irin haka nan.
Ya ce samun irin haka nan.
Ba ƙaramin abu ne ba.
Ba ƙaramin abu ba ne.
Ko da cikin 'yan halara.
Ko da cikin 'yan halara.
To sai dai ɗaiɗaiku ka samu wannan
nasara. Sai dai ɗaiɗaiku ka samu wannan nasara.
To muna taya liman murna.
Muna taya liman murna, in ji Halifa.
Saboda samun haka.
Saboda samun haka.
Zaɓi ne na Allah.
Zaɓi ne na Allah.
To mu ma Allah ya taimake mu.
Ya Halifa ya ce mu ma Allah ya taimake mu.
Mu samu irin wannan soyayya.
Mu samu irin wannan soyayya da liman ya samu tsakanin shi da Shehu Aliyu.
To kafin ce komi.
Ya ce to kahin ya ce komai.
Tambayar da liman ya yi zan so in an same ta a gurguje.
Tambayar da liman ya yi, Halifa zai so ya ansa mai ita a gurguje.
Saboda liman ya ga waɗanda sun ka taho.
Saboda liman ya ga waɗanda suka taho.
To ya ga wasu, bai ga wasu huskoki da ya saba gani ba.
Ya ga wasu, bai ga wasu huskoki da ya saba gani ba.
Duk lokacin da an ka ce Shehu ya kawo ziyara a wannan gari.
Duk lokacin da aka ce Shehu ya kawo ziyara a wannan gari.
Shi ne Shehu Malam Abubakar Magami.
Shi ne Shehu Malam Abubakar Magami.
Da shi ma Shehu Alhaji Bandado.
Da shi ma Shehu Alhaji Bandado.
To waɗannan suna ɗaya daga cikin waɗanda suke.
Waɗannan suna ɗaya daga cikin waɗanda suke.
Duk inda Shehu zai kai ziyara.
Duk inda Shehu zai kai ziyara.
Yana tafiya tare da su.
Yana tahiya tare da su.
To kuma Allah ya kawo mu.
To kuma gashi Allah ya kawo su Halifa.
Har bayan wafatin Shehu.
Har bayan wafatin Shehu.
Haka mun ka ci gaba da wannan ziyara.
Haka aka ci gaba da wannan ziyara tare da su.
Ko zuwan da mun ka yi, ina ganin na farko bayan wafatin Shehu.
Ko zuwan da aka yi na farko bayan wafatin Shehu.
Duk mun zo tare da su.
Duk an zo tare da su.
To amma sai kuma gashi yanzu.
Amma kuma sai gashi yanzu.
Allah ya kawo mu ba tare.
Allah ya kawo su kuma ba tare da ainihin Shehu Abubakar Magami ba da Alhaji Bandado.
To babban dai uzuri.
To babban dai uzuri shine.
Shine saboda kamar yadda shi ma liman.
Kamar yadda shi ma liman.
Mun san wancan zuwa lokacin da muna zuwa lokacin Shehu su ma akwai ƙarfin jiki gwargwado.
Eh, wancan lokaci da ake zuwa akwai ƙarfin jiki ga liman gwargwado.
Duk inda za a je ma da shi aka zuwa.
Duk inda za a je ma tare da shi ake zuwa.
To amma saboda yanayi na shekaru da suka ɗan ja.
Kuma saboda yanayi da shekaru da suka ja.
Da kuma nauyin sirrin da ake ɗauke da shi.
Da kuma nauyin sirrin da ake ɗauke da shi.
To dole abubuwa za su ɗan ƙara nauyi.
To dole abubuwan za su ƙara nauyi.
To kamar haka nan su ma wannan tajallin ne za mu cewa dai shi
babban dalili. To su ma irin wannan tajalli ne shi a babban dalilin da yasa baka gansu ba.
Amma tabbas da ba dan da haka ba.
Amma tabbas ba dan da haka ba.
Da babu inda za a je ba tare da su
ba. Da babu inda za a je ba tare da su ba.
Shi dai Shehu Abubakar Magami.
Shi dai Shehu Abubakar Magami.
Shi ma yana ɗan jin jiki.
Shi ma yana ɗan jin jiki.
Amma dai da sauƙi, alhamdulillah.
Amma dai da sauƙi, alhamdulillah.
Sai dai yanayin tahiya mai nisa.
Sai dai yanayin tahiya mai nisa.
Abun yana da wahala.
Abin yana da wahala.
To shi ma Alhaji Bandado dai haka.
To shi ma Alhaji Bandado ma haka.
Lallai to shi ɗaya ne dalilin da yasa ba mu samu zuwa da su ba.
To shi ɗaya ne dalilin da yasa ba a samu zuwa tare da su ba.
Amma ko jiya muna bisa hanya duk sun ƙara kira sun ce mun ka zo dai duk mu isar da gaisuwar su gare ku gaba ɗaya.
Eh, amma dai ko jiya ana bisa hanya sun kira waya suna cewa a isar da gaisuwar su a gare ku baki ɗaya.
To kuma in Allah ya so.
To kuma in Allah ya so.
Tahiyan nan.
Tahiyan nan.
Suna nan cikin ta.
Suna nan cikin ta.
Fiye da ma yadda an ka sani.
Yadda ma yadda an ka sani ana ganin su a zahiri, to suna nan ma.
Lallai in Allah ya so, saboda mu wannan halara ta Shehu Aliyu.
Saboda wannan halara ta Shehu Aliyu, in ji Halifa.
Allah ya mata luɗufi.
Allah ya yi mata luɗufi.
Da kuma karama babba.
Da kuma karama babba.
Kuma manya-manyan halifofin Shehu.
Halifa ya ce kuma manya-manyan halifofin Shehu.
Waɗanda a cikin wannan tahiya.
Waɗanda a cikin wannan tahiya.
Allah ya yi musu wata shaida.
Allah ya yi musu wata shaida.
Wadda ta tabbatar da cewa.
Wadda ta tabbatar da cewa.
Lalle suna cikin wannan tahiya ne.
Lalle suna nan cikin wannan tafiya.
Saboda Allah.
Saboda Allah.
Kuma Allah kawai sun ka nufa a cikin ta.
Kuma Allah kawai sun ka nufa a cikinta.
Saboda idan mun ka koma ga tarihi.
Saboda idan aka koma ga tarihi,
tun daga halarar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam,
tun daga halaran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam,
da halarar Maulanmu Shehu Tijjani,
kuma da halaran Maulanmu Shehu Tijjani, da kuma halaran Maulanmu Shehu Ibrahim,
da ta Maulanmu Shehu Ibrahim, dukkaninsu, waɗanda sun ka gaje su, waɗanda sun kai halifanci,
dukkaninsu, waɗanda sun ka gade su, ko kuma waɗanda sun kai halifanci, bayan wafatin su, ba ɗiyansu ne na cikinsu ba,
bayan wafatin su, ba ɗiyansu ne na jikinsu ba, sai dai halifofinsu ne na sirri.
Sai dai halifofinsu ne na sirri.
To amma halar Shehu Aliyu,
amma halar Shehu Aliyu, Sai Allah bai yi tajallin haka nan ba.
sai Allah bai yi tajallin haka nan ba. To amma, wani abu ne, wani sirri ne babba a ciki.
to amma, Wani sirri ne babba a ciki.
Wanda Allah ya bayyana shi.
Wanda Allah ya bayyana.
Saboda dukkanin halifofin nan na Shehu.
Saboda dukkanin halifofin nan na Shehu.
Duk da kasancewar su manya-manyan malamai.
Duk da kasancewar su manya-manyan malamai.
Manya-manyan shehannai.
Manya-manyan shehannai.
Kuma dukkanin sirrin halara yana ga hannunsu.
Dukkanin sirrin halara yana ga hannunsu.
Amma, babu wanda ya taɓa nuna wani abu.
amma, Babu wani wanda ya taɓa nuna wani abu.
Na rashin yadda.
Na rashin yadda.
Ko kuma na rashin ci gaba da ba da goyon baya ga
ko kuma na rashin ci gaba da ba da ainihin goyon baya ga halaran nan.
An ka ci gaba da yin tahiyan nan.
An ka ci gaba da yin tahiyan nan.
Duk da kasancewa ta ɗan yaro.
Duk da kasancewa shi ɗan yaro kamar wanda ya ce shi.
Haka ne. Da kuma rashin ilimi na.
Da kuma rashin ilimi kamar yadda ya ce.
To da kuma dai ƙaranci.
Da kuma ƙaranci.
Amma, sun ka ci ɗauko wani girma.
amma, Duk da haka sun ka ɗauko wani girma.
Sun ka aza mini.
Sun ka aza mishi.
To kuma ina jin nauyin wannan abun.
Ya ce kuma gaskiya yana jin nauyin wannan abin fiye da yadda aka zato ko yadda an ka sani.
To amma da Allah ya tsara abu.
To amma yadda Allah ya tsara abu.
To babu yadda za ka yi.
Babu yadda za ka yi.
To amma ina kullum ina jinjina ma dukkan halifofin Shehu gabaki ɗaya.
Ya ce kullum yana jinjina ma dukkan halifofin Shehu gabaki ɗaya.
Saboda na tabbata.
Ya ce saboda ya tabbata.
Inda a ce ba Allah an ka nufa ba.
Inda a ce ba Allah an ka nufa ba.
Akwai wata manufa a cikin zukata.
Akwai wata manufa a cikin zukata.
To da haka nan ba zai taɓa yiwuwa ba.
To lalle haka nan ba zai taɓa yiwuwa ba.
Da irin girman da aka bani.
Da irin girman da aka bashi shi halifa.
Da bai yiwu ba.
Da bai yiwu ba.
Amma saboda kawai Allah aka nufi.
Amma saboda Allah ake nufi.
Kuma an san cewa aikin Shehu ne aka yi.
An san cewa aikin Shehu ne ake yi.
To sai kuma kaga an ci gaba da yin abubuwa waɗanda suke sai dai ni kullum ina cikin jin kunya da nauyi amma.
Sai dai ana ci gaba da yin abubuwa wanda yake ce shi dai kullum ma dai yana cikin jin kunya.
Kuma kullum na san cewa abun nan ya fi ƙarfi na.
Ya ce kuma shi halifa ya san cewa kullum yana ganin cewa abin nan ya fi ƙarfin shi.
Kuma dukkanin kurakuran da muka aikatawa.
Ya ce kuma dukkanin kurakuran da suke aikatawa kamar yadda ya ce fa.
To dukkanin halifofin nan na Shehu.
Dukkanin halifofin nan na Shehu.
Waɗanda sun ka ga na shawara.
Waɗanda sun ka ga na shawara.
Suna ba mu shawara ko da
yaushe. Suna ba da shawara ko da yaushe.
Waɗanda suka ganin mun yi musu ba daidai ba.
Wanda suke ganin an yi musu ba daidai ba.
Suna hankuri da mu ko da yaushe.
Kuma suna hankuri a ko da yaushe.
To muna godiya gare su gaba ɗaya.
Ya ce kuma suna godiya gare su gabaki ɗaya, kai ma ka ƙara godiya gabaki ɗaya gare su akan haka.
To wannan babban abu ne.
Ya ce wannan babban abu ne.
Kuma wata babbar jarabawa ce.
Kuma wata babbar jarabawa ce.
Wadda Allah ya ma dukkanin halifofin Shehu da ma muridan shi.
wadda Allah ya yi ma dukkanin ainihin halifofin Shehu da kuma muridan Shehu.
Kuma na tabbata duk sun ci wannan jarabawa.
Ya ce kuma duk ya tabbata shi halifa lalle sun ci wannan jarabawa.
To Allah ya saka musu da alheri.
To Allah ya saka musu da alkhairi.
Kuma wasu daga cikinsu.
Kuma wasu daga cikinsu.
Wasu manyan halifofin Shehu.
Wasu manyan halifofin Shehu.
Ba sai na faɗi sunansu ba.
Ba sai ya faɗi sunansu ba.
Sun faɗa min wata magana.
Sun faɗa mai wata magana.
Wadda kullum ina tunaninta.
Ya ce kullum yana tunaninta shi halifa.
Kuma kullum tana ban tsoro.
Ya ce kuma kullum wannan magana tana ba shi tsoro.
Shine akwai wasu lokuta da wasu abubuwa sun ka faru.
Ya ce shine akwai wasu lokuta da wasu abubuwa sun ka faru.
To da ina magana da wasu daga cikin halifofin Shehu.
Da yana magana da wasu daga cikin halifofin Shehu.
Sai ɗaya daga cikinsu ya ce.
Sai ɗaya daga cikinsu ya ce.
Shi fa kullum abin da yake tunani.
Shi fa kullum abin da yake tunane.
Shin yana tsoro.
Shi yana jin tsoro.
Kada ya mutu.
Kada ya mutu.
Ya sadu da Shehu lahira.
Ya sadu da Shehu lahira.
Shehu ya ce mai, wane, ya an kai kai kaza?
Shehu, yaya an kai kai kaza?
Tun daga ya san ga yadda ya rabu da Shehu.
Tunda ya san ga yadda ya rabu da Shehu.
To shi yasa kullum yana taka tsantsan.
To shi yasa kullum yana taka tsantsan.
Yana kula da halara.
Yana kula da halara.
Yana kiyaye ladubban halara.
Yana kiyaye ladubban halara.
Da kuma haƙoƙinta.
Da kuma haƙoƙinta.
To sai na dibi cewa su da an manyan halifofi.
Halifa ya ce to kuma sai ya dibi su da an manyan halifofin Shehu Aliyu.
Suna cikin wannan tsoro.
Suna cikin wannan tsoro.
To ina gare mu?
To ina gare mu?
Ashe mu ma dole mu mai da hankali sosai.
To ashe mu ma dole mu mai da hankali sosai.
Kuma Allah ya taimake mu gabaki ɗaya.
Kuma Allah ya taimake mu gabaki ɗai.
To kuma shi liman.
To kuma shi liman.
Allah ya saka mai da alheri.
Allah ya saka mashi da alkhairi.
Kuma liman buƙatar shi ta biya.
Kuma liman buƙatar shi ta biya, liman buƙatar ka ta biya, in ji halifa.
Saboda arzikin liman.
Yace halifa ya ce saboda arzikin liman.
To ya isa abin kwatance.
Ya isa abin kwatance.
Kamar yadda bayanin da shi Shehu Malam Bashiru
ya ce kamar yadda ainihin bayanin da Bashiru ya yi.
To saboda ita ɗariƙar Tijjaniya.
Halifa ya ce saboda ita ɗariƙar Tijjaniya.
Ɗariƙa ce mai sirri.
Ɗariƙa ce mai sirri.
Amma duk abin da mun ka sani cikinta.
Kuma duk abin da aka sani a cikinta.
To zahirinta ne.
To zahirinta ne.
In ana biɗar baɗinin ɗariƙar Tijjaniya.
In ana biɗar baɗinin ɗariƙar Tijjaniya.
To wallahi dole sai an sadu da Shehu Aliyu.
To lalle dole wallahi sai an sadu da Shehu Aliyu.
Babu yadda za a yi a same shi.
Babu yadda za a yi a same shi.
Saboda Allah ya ba Shehu Tijjani ɗariƙar Tijjaniya.
Saboda Allah ya ba Shehu Tijjani ɗariƙar Tijjaniya.
Sirrin ɗariƙa kuma.
Sirrin ɗariƙa kuma.
Allah ya ba Shehu Aliyu.
Allah ya ba Shehu Aliyu.
Shi yasa ita ɗariƙar wazifar kanta.
Saboda ita ma wazifar kanta.
Akwai baɗininta.
Akwai baɗininta.
Wanda Allah ya ba Shehu.
Wanda Allah ya ba Shehu Aliyu.
Shine wazifatul qudusiyya.
Shine wazifatul qudusiyya.
Kuma na san liman na da ita.
Halifa ya ce kuma ya san lalle liman yana da ita wannan wazifatul qudusiyya.
Da sauran muridan Shehu da dama.
Da sauran muridan Shehu da dama.
To wannan sirri ɗai.
Shehu ya ce wannan sirri kaɗai.
Ya ishi duk 'yan ɗariƙar Tijjaniya su tashi zuwa biɗar shi.
Ya isa dukkanin 'yan ɗariƙar Tijjaniya na duniya su tashi zuwa biɗan menene ainihin wazifatul qudusiyya.
Saboda wazifa shine baɗinin ɗariƙar nan ta Tijjaniya.
Shine baɗinin ɗariƙar nan ta Tijjaniya.
Akwai laziminta na ƙudusiyya.
Halifa ya ce akwai laziminta na ƙudusiyya.
Shine baɗinin lazimin da mun ka sani.
Shine baɗinin lazimin da mun ka sani.
Akwai wazifatul qudusiyya.
Akwai wazifatul qudusiyya.
Shine baɗinin wazifa wadda mun ka sani.
Shine baɗinin wazifa wadda mun ka sani.
Akwai zikirin juma'a na ƙudusiyya.
Akwai zikirin juma'a na ƙudusiyya.
Shine baɗinin zikirin juma'a da mun ka sani.
Shine baɗinin zikirin juma'a wanda mun ka sani.
To duk wanda bai kai gare su ba.
To duk wanda bai kai gare su ba.
A cikin wanga zamanin.
A cikin wanga zamani.
To ya sani fa.
To ya sani fa.
Kamar wanda a cikin zamanin Shehu Tijjani ne.
Kamar wanda a cikin zamanin Shehu Tijjani ne.
Bai samu ɗariƙar Tijjaniya ba.
Bai samu ɗariƙar Tijjaniya ba.
Ashe duk abin da ya samu ciki.
Ashe duk abin da ya samu ciki.
Ya akwai abubuwan fallar da ya rasa mai ɗimbin yawa.
Akwai abubuwa na falala wanda ya rasa mai ɗimbin yawa.
Haka wanga zamani da muke ciki.
Haka wanga zamani da muke ciki.
Duk gabaki ɗaya mutanen duniya.
Duk gabaki ɗayan mutanen duniya.
Wanda Allah bai ma arzikin samun waɗannan asrarai ba.
Wanda Allah bai yi ma arzikin samun waɗannan asararai ba.
To wanga zamanin fa an tsere mishi.
To wanga zamani fa an tsere mashi.
Kuma wannan ita ce magana ta gaskiya.
Kuma wannan magana ita ce magana ta gaskiya.
Saboda haka mu da Allah ya kawo mu cikin wannan halara ta ƙudusiyya.
Saboda haka mu da Allah ya kawo mu cikin wannan halara ta ƙudusiyya.
Sai mu gode ma Allah.
Sai mu gode ma Allah.
Saboda Allah ya muna wannan zaɓi.
Saboda Allah ya yi muna wannan zaɓi.
To Allah ya saka mu kowa da alheri.
To kuma Allah ya saka mu kowa da alkhairi, in ji halifa.
Kuma maganar da liman ya cewa bai san abin da zai ba mu ba.
Kuma maganar da liman ya yi, in ji halifa, na cewa bai san abin da zai ba su ba.
To ya sani ya ba mu komi.
To halifa yana cewa liman ka sani ka ba su komi.
Saboda ganin ka ɗaya da mun kai.
Saboda ganin ka ɗaya da sun kai haka.
To buƙatar mu ta biya.
To wallahi buƙatar su ta biya.
Addu'ar mu ɗai.
Addu'a su ɗai.
Allah ya ƙara mu liman lahiya.
Allah ya ƙara maka lafiya.
Kuma Allah ya ƙara mishi tsawon kwana.
Kuma Allah ya ƙara maka tsawon kwana.
Kuma Allah ya ƙara yi ma zuri'a shi albarka.
Kuma Allah ya ƙara yi ma zuriyarka albarka.
Allah ya sa duk su zama 'yan halarar nan ta Ƙudusiyya.
Allah ya sa duk su zama 'yan halarar nan ta Ƙudusiyya, kuma sun zama.
To alhamdulillah.
To alhamdulillah.
To mun gode ƙwarai, Allah ya saka da
alheri. Halifa yana cewa sun gode ƙwarai, Allah ya saka da alheri.
To alhamdulillah.
Halifa ya ce alhamdulillah.
Masha Allah.
To da yake ni Halifa ina da neman izini in yi wata magana tun da a nan ne. Kaman maganan da Halifa ya yi akan cewa ya kamata dukkan wanda Allah ya azirta da zama cikin wannan tafiya ta Shehu Aliyu ya gode ma Allah, domin waɗanda ba su samu wannan tafiya ba, lalle akwai abin da sun ka rasa. Wannan magana ta Halifa tabbas gaskiya ce kuma haka take, domin yanzu bai wuce ainihin sati ɗaya ba da wani abu ya faru. Abin da ya faru akan maganar tafiyan nan ta Shehu Aliyu, to wasu sun yi wani abu, to kuma abin da suka yi, mu sai muka yi musu tambaya, suka kasa amsa tambayar da mun kai musu. Don suna tambaya akan Shehu Aliyu, har suna jingina Shehu Aliyu da wasu ainihin jagorori da suke ganin su ne ma suke da wannan halara ta biyar a cikin wannan zamani. To ni mai karambani, sai na yi karambani nake tambayar su, duk wani wanda aka haɗu da shi a cikin masu samun ainihin tarbiyya ko kuma wani abu a cikin wannan zamani, wane ne ya samu Allah ya jaddada masa, ya ba shi dama ta raba sirrin Shehu Ibrahim irin Shehu Aliyu? Wa ke ba da ainihin wannan sirrin Fatiha kuma ya bi, ya bincika, ya tabbatar da muridai suna riƙe da shi? Wane ne yake biye da ainihin muridai yana bincikensu shin yaya suke riƙe da ɗariƙar Tijjaniya? Kuma yana yin wannan lillahi billahi to fillahi. To kuma su wayannan da muka yi magana da su sai suka ce, a menene wannan sirri da nake magana? Nace musu ina magana ne akan ainihin Auradul Maksusa na Shehu Ibrahim wanda ya bari a hannun halifofi, waye ya jaddada shi yake ba muridai, muridai suke riƙe da shi. To ɗaya daga cikin wayannan mutane, ba sai na kama suna ba, yayi magana ya ce wallahi abin da ya gani, ya gani da yawa wannan littafi. Shin shi Shehu Aliyu shi ne ya ainihin assasa shi? Na ce a'a, Shehu ba shi ya assasa ba, Shehu jaddadawa ya yi, kuma ya bi muridan waɗanda Shehu Aliyu yake ba, yana bin su, yana tabbatar da cewa shin kayan nan na Shehu Ibrahim suna riƙe da su? Alhamdulillah, ya ce lalle ko in haka ne, shi bai ga wasu kaya ba irin kayan Shehu Aliyu. In dai shi ne ke wannan aiki, to tabbas shi ne ko jagoran halara ta biyar. Shi ya yarda da haka. Ni da hannuna muna tare, har na jaddada mashi, na kuma bashi Auradul Maksusa, har ya yi alkawali cewa zai je Sokoto ya ga inda Shehu yake, ma'ana ya ga su Halifa. Ina fatan su Halifa su yi masa izini, a yi masa lamuni, a yi masa addu'a, Allah ya bashi iko ya samu ya je sadu da wannan abun, saboda yanda ni na gan shi. Saboda haka alhamdulillahi, duk inda muka zagaya kuma na ji a kunnen 'yan uwa, wasu ma sukan zo su same mu akan cewa su sun ga abin nan hannun muridai, suna son a ba su. Sai muridan su gaya musu ba haka nan ake yi ba, ya kamata a je a sadu da mutanen Shehu wanda suke da izinin ba da wannan abin a karɓa a hannunsu. Da yawa mutane sun shigo cikin wannan tafiya, alhamdulillahi. Alhamdulillahi, ba da daɗewa ba shi Shehu Abubakar Jega ya shigo a nan ƙasar Naija, har tafiyansa ta kawo wajen Mokwa, ya zo wasu garuruwa, ya ga abin da ya gani. Shehu Aminu Wali ma ya zagaya tun daga cikin Naija, tun daga ma wajen Kebbi ya shiga har Naija, ya zagaya ya shiga har Kogi State, wuraren da Allah Ta'ala ya kai shi, ya je shi ma ya ga kusan kwanan shi 30, watan shi guda a nan yana zagayawa, amma yana faɗi ya ce Abin mamaki, duk inda ya sauka bai sauka wata zawiya ba sai zawiya 'yan Kudusiyya. Duk zawiyan da ya wazifa duk na Kudusiyya ne. To alhamdulillah, muna gode wa Allah akan wannan. Halifa, aikin da kuke yi da Shehu ya bar muku, aikin yana nan yana tafiya. To alama kenan, ma kana lillahi dama wattasala wa ma kana li ghairillahi inqada wan fasal. Liman, kar ka manta ina tuna ma a ƙarshen magana na, shi halifa a cikin maza cikin 'ya'yan Shehu ina ganin shi ne ma ɗan ƙarami ga baki ɗaya, ba ma magana halifofi ba. Su halifofi mu bar su ainihin mu ta yi a zahiri almajirai ne, su kuma almajirai sun san matsayin kowane ɗaya daga cikin 'ya'yan Shehu. Amma manyan shi halifa, manyan shi mazan ma akwai ɗaya daga cikinsu muna tare da shi, shine Shehu Sayyidi Murtala. Duk suna manya ga halifa, alhamdulillah, ma sun sallama mashi sun bi shi. Babu wani abu daga cikin gidan nan ko misƙalar zarra mu taɓa ji ba, mu taɓa gani ba. To kaga dan zaka gane lalle kamar da halifa ya ce wannan halara Allah ya mata luɗufi, lalle ta Allah ce. To tabbas abin ya tabbata, ya bayyana ga dukkan mai duba, kamar yadda Shehu Ibrahim ya ce, kamar yadda Shehu Mai Gora ya ce. Alhamdulillahi, muna fatar Allah ya ƙara ma liman lafiya, Allah ya karɓi addu'o'in halifa a gare ka, kuma Allah ya karɓi naka addu'o'i gare su, ya mai da su gida lafiya. Kamar yadda sun ka zo hankalinka ya kwanta, kana tunanin me zaka ba su. To kaji dai maganar na gaya ma cewa in sun ganka bukatan su ya biya. To kaji halifa ya jaddada wannan, insha Allah tabaraka wa ta'ala. Sai ba mu san me zaka ƙara ba da yake lokaci ya ja.
Lokaci duk da haka nan ka ba mutane haƙuri.
To.
Ka ce muna so a yi haƙuri.
To liman ya ce jama'a a ba ku haƙuri, yana so ku yi haƙuri saboda
su ne suka gaya
ya ce ku ne kuka gaya mashi
cewa annabi ya ce.
Cewa annabi ya ce.
Da ma yuribuka ila ma la yuribuka.
Na'am.
Da ma yuribuka
Wai da'a ma yuribuka ila ma la yuribuka.
Maganan kudusiyan da Halifa ya bani labari.
Ya ce maganan kudusiya da halifa ya bashi labari.
Na yi farin ciki ƙwarai.
Ya ce ya yi farin ciki da wannan magana ƙwarai ƙwarai da gaske.
Ba da ƙarfi na na riƙe shi ba.
Ya ce ba da ƙarhin shi ya riƙi wannan ƙudusiyya ba.
Ba da wata aniyan nasu namu ya ƙarfi shi ne sa na riƙe su ba.
Ya ce ba da wata anniya tashi ba ko kuma wani abin da gare shi ya sa ya riƙe shi ba.
Allah ne ya yi.
Ya ce Allah ne ya mashi abin da ya mashi.
Amma duk da haka nan.
Ya ce amma duk da haka nan.
Alkawari da kowa.
Alkawali da kowa.
Abin biyawa ne.
Abin biyawa ne.
Na gan na riƙe alkawari na ɗauka wurudi lazimi na yamma da na safe.
Ya ce ya ga ya ɗauki alkawali na yin wuridin ɗariƙar Tijjaniya lazimin safe da lazimin yamma.
Da wazifa.
Da wazifa.
To duka wannan alkawali.
Ya ce duka wannan alkawali.
Da wannan larura ya same ni.
Wannan lalura sai ta same shi.
Ina tunanin shi.
Yana tunanin shi.
Cewa inda Allah ya ban mu yawancin rai.
Idan Allah ya ban mishi yawancin rai.
Ya zama bashi ne wanda za mu biya.
Ya zama bashi ne wanda zai biya.
To, da Shehu ya ban labari cewa a cikin kudusiya ɗin nan yana iya mai mashi ko kwa ne dole ne ba wanda zan mai mashi ba.
Ban gane Hausarka ba.
Na ce na kudusiya.
To.
Na kudusiya zai iya mai mashi ko da ban biya ba, ko kuma a'a sai dai biya wanda nake nufi sai in biya.
Halifa, abin da an magana liman sai wancan alkawali ya san yana nuhin Allah ba mashi rai zai biya wannan. To amma na kudusiyan da yake yi, to shi din ma Zai biya ko ba zai biya ba?
za a biya ko ba za a biya? Na'am. To shi an tambayi aiko shi.
Shine maganan ka ko tambaya ka ko?
To ai wanga na kudusiya, tunda liman ya riga ya fara, Shehu ya mai izini. Duk wanda bai samu damar yi ba, ai halara ta riga ta ɗauke mai.
Alhamdulillah.
Insha Allah. Insha Allah.
Halifa ya ce
To ka gani malam, to Shehu Bakar ya ce har wancan ma duk halara ta ɗauke mai.
To kaji har wancan ɗin ma duka halara ta ɗaukan maka. Alhamdulillah.
Lalle.
Kuma in baka manta ba, wannan ya zama jaddadawa da su Halifa suka yi da shi da Shehu Abubakar Jega akan abin da Shehu ya taɓa gaya maka. Ka taɓa yin wannan tambaya, aka buga mashi waya. In baka manta ba, Shehu ya ce duk abin da zaka iya karantawa, ya ce ka karanta. Wanda duk yake cikin wannan tahiya ta sirrin faiza, duk abin da ba karanta ba, halara ta wakilce ka. Suka rajo, ina jin haka muka yi ko? Insha Allah.
To alhamdulillah.
Insha Allah.
Wannan haka yake.
Insha Allah.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Allah ya taimaka.
Allah saka da alheri.
Allah ya taimaka.
Allah saka alheri.
Allah ya ƙara luɗufi. Amin.
Amin, amin.
Amin.
Amin. Liman yana addu'a, ya ce Allah ya ja kwanan halifa da shi da sauran dukkan jama'an Shehu, kuma Allah ya ƙara albarka. Allah ya ƙara albarka.
Da kuma Shehu na Abubakar Jega.
Ya ce kuma da Shehu na Shehu Abubakar Jega.
Allah ya ƙara rayuwanku.
Allah ya ja rayuwanku.
Amin.
Allah ya ba mu arziki.
Allah ya ba mu arziki.
Ya ba mu ƙarfin jiki.
Allah ya ba da ƙarfin jiki, ka shiga mota ka je Sokoto wurin Raula.
Wajen Raula.
Amin.
Amin.
Amin, amin.
Mu zo mu gansu.
To shikenan, amin. Halifa, to sai a yi mashi addu'a kan haka. Muna so ya je Sokoto. To Fatiha ma salatul Fati. Halifa ya ce kowa ya niyya, Allah ya biya bukatun da dukkanin liman ya roƙa, kuma duk 'yan halara kowa Allah ya biya bukatunsa. Allah ya biya bukatun halara. Allah ya biya bukatun 'yan halara. Allah ya cika mashi gurinsa, Allah ya cika gurin halara, Allah ya cika gurin 'yan halara gabaki ɗaya. Allah ya yi ma halifofin Shehu gaba ɗaya jagora, musamman shi halifa da kanshi zuwa 'ya'yan Shehu gabaki ɗaya. Allah ya yi masu khulafa'il kubra tun daga kan Shehu Abubakar Magami zuwa Shehu Abubakar Jega da sauran 'yan uwansu gaba ɗaya, khulafa'il kubra da halifofin Shehu da muridan Shehu da dukkan masoyan Shehu da hadiman Shehu, maza da mata da manya gabaki ɗaya. Allah ya saka mu kowa da alkhairi, ya biya musu bukatunsu, ya cika gurinsu, ya cika gurin halara. Albarkan manzan Allah da Shehu. Allah Ubangiji ya tabbatar da haka. Fatiha ma salatul Fati. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasirul haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi miqdaril azim. Allahumma salli wa sallim ala nuqtati qudusika wa manba'i asrarika wa mazhari tajalliyatika wa majma'i shu'unika mahalli tashakkulatika. Salatan wa salaman tuhaqqiquni bihima ya Allah bi haqa'iqil ismil azam wa salatil fatih wa salatil aliyati wa salatil qudsiyati wa bi jami'i salawatikal ghaibiyati wa batin sirriha al aliyyi al a'la al ahwadi wat tasarruf fi adh-dhahir wal batin wa fi sirri wal an'am. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillah rabbil alamin.